Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaba Buhari ya yi Allah wadai da kashe kwamishina a jihar Katsina. Har wa yau za ku ji cewa 'yan bangan jihar Kaduna sun gudanar da zanga-zanga a kan kamen kwamandansu. Sannan za ku ji cewa mai alfarma sarkin musulmi ya koka ya ce 'yan ta'adda na kashe jama'ar Arewa kowace rana. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa haɗin gwiwar dakarun Nijar da Burkina Faso sun kashe 'yan ta'adda kimanin 100. A ɓangaren labarin wasanni kuwa ƙungiyar Villarreal ta samu gurbin shiga 'yan zagayen 16 a gasar zakarun Turai. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya mayar da martani kan kisan da aka yi a jiharsa ta Katsina a ranar Alhamis, inda aka kashe kwamishinan kimiyya da fasaha wato Dr. Rabe Nasir. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban wato Malam Garba Shehu ya fitar, Shugaba Buhari ya ce kisan kwamishinan mummunan abu ne kuma abin tir ne, inda ya ƙara da cewa irin waɗannan muggan ayyukan ba su da mazauni a ƙasar. Shugaban ya kuma buƙaci jami'an tsaron ƙasar da su gudanar da bincike da kuma tabbatar da cewa an yi hukunci kan waɗanda aka kama da laifi. Jihar Katsina dai na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da matsalar tsaro ta munana. Ko a ranar Alhamis sai da 'yan bindiga suka kashe masallata 16 a jihar Neja. 'Yan bangan jihar Kaduna a ranar Alhamis sun fito zanga-zanga a kan kamen kwamandansu wato Aminu Sani wanda aka fi sani da Bolo. Jami'an rundunar sojin Najeriya ne suka kama Bolo a gidansa kwanaki 15 da suka gabata, kuma har yanzu ba a san inda suka yi da shi ba. An tattaro cewa sojojin sun kama kwamandan 'yan bangan ne a yankin Rigasa tare da wasu matasa biyu, amma an sako matasan bayan sa'a ɗaya da kamen. Kwamandan 'yan bangan na shiya ta ɗaya Usman Abdullahi yayin jawabi ga manema labarai jim kaɗan bayan zanga-zangar a ofishinsa da ke Rigasa ta ƙaramar hukumar Igabi ya ce duk wani ƙoƙarin ganin sun san inda aka kai kwamandan ya tashi a tutar babu. Mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya koka akan yadda 'yan bindiga a kullum suke halaka mutane a arewacin Najeriya, musamman a arewa maso yamma, duk da dai ba kowane kisa ake faɗi ba. Wannan ya biyo bayan kiran da Sultan ɗin ya yi wa Kiristoci akan wani razanarwa da wasu da ba a san ko su wane ne ba suka yi musu, inda suka ce su dakata da zuwa coci a jihar Zamfara ko a halaka su. Yayin jawabi a wajen taron wata ukun ƙarshe na shekarar 2021 na ƙungiyar haɗin kan addinai wato NIREC a taƙaice, mai taken jami'an tsaro da zaman lafiya a Najeriya, wanda Sultan ɗin ne shugaban, ya ce babu ranar da za ta wuce ba a halaka mutane ba a arewa. A cewarsa, Najeriya tana fama da matsalolin rashin tsaro, kuma idan shugabanni ba su farka sun gane matsalar da ke gaban mu ba, kullum ƙara taɓarɓarewa tsaron zai dinga yi. Ya ƙara da janyo hankalin shugabannin addinai akan sanin abubuwan da za su dinga faɗa wa mabiyansu, don duk abin da suka ce kowa na ganin kamar daga littafi mai tsarki ya zo. Sultan ɗin ya ƙara da jan hankali akan tattaunawa don samun maslaha, inda ya ce hakan ne kaɗai mafita. Sannan ya ƙara da cewa shugabanni ne matsalar ƙasar nan, don suna yin abubuwa yadda suka ga dama ba tare da tattaunawa da mabiyansu don jin ta bakinsu ba. Kafin a je ko ina, an ji jami'an 'yan sanda na reshen jihar Katsina suna cewa sun kama mutum ɗaya da ake zargi da laifin kisan kwamishina. A ranar Alhamis 9 ga watan Disamban shekara ta 2021 ne dai aka ji cewa an je har gidan Shi kwamishinan an kashe shi, wato kwamishinan harkar kimiyya da fasaha na jihar Katsina, Dr. Rabi Nasir. A wani rahoto da jaridar Katsina Post ta fitar a ranar da abin ya faru, an ji cewa jami'an tsaro sun tabbatar da kama wani wanda ake zargi da laifin kisan a sakamakon tashi tsayen da kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, wato Sanusi Buba, da daraktan DSS na jihar suka yi. An kama wani da laifin kisan kan. Wanda ya yi wannan ta'asa ya shiga rukunin gidaje na Fatima Shema da ke cikin birnin Katsina, inda ya aika da Dr. Nasir barzahu ba tare da wani dalili ba. CP Sunusi Buba, wanda yake shirin barin jihar Katsina bayan ƙarin girma da aka yi masa a wurin aiki, ya ce tun a ranar Laraba aka kashe kwamishinan. Wasu mahara ɗauke da manyan bindigogi sun afkawa wasu mutane da ke sallah ta asubahi a garin Ba'are a ƙaramar hukumar Mashegu a jihar Neja da ke arewacin ƙasar nan, inda aƙalla mutane 16 suka mutu. 'Yan bindigar sun kai harin ne a asubahin wayewar garin ranar Alhamis, kamar yadda wasu da suka tsallake rijiya da baya suka shaida wa manema labarai. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ba a sami wani bayani ba daga gwamnatin jihar Nejan, sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Monday Bala Kuriya, wanda ya tabbatar da kai hari, ya ce mutane tara ne suka rasa rayukansu. Wannan dai shine karo na biyu da 'yan bindigar suka kai irin wannan hari ga masu sallah a ƙaramar hukumar Mashegun. A kwanakin baya ma 'yan bindigar sun kashe mutane 18 a daidai lokacin da suke sallar asuban a garin Maza Kuka da ke yankin Mashegun. Ƙungiyar 'yan ƙabilar Ibo Zalla Ohanaeze Ndigbo a ranar Alhamis ta ce nan ba da jimawa ba za ta fara wani kwamiti da zai dinga zagawa dukkanin sassan ƙasar nan domin bin kafa da lalumar a basu shugabancin ƙasa a shekara ta 2023. Mai magana da yawun ƙungiyar, Chief Alex Ogbonnaya, shi ne ya bayyana hakan yayin wata hira da manema labarai sa'ilin da ya mayar da martani game da shawarar da ƙungiyar da ke kare muradun Arewa, wato Arewa Consultative Forum, wato ACF a taƙaice, ta baiwa yankinsu na kudu maso gabas. A yayin da yake amsa tambayoyi daga 'yan jarida a ranar Alhamis ɗin ne dai, jim kaɗan bayan sun kai ziyarar ta'aziyya gidan marigayi tsohon babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Inuwa Wushishi mai murabus a jihar Kaduna, shugaban ƙungiyar ta ACF Chief Audu Ogbe ya shawarci yankin na kudu maso gabas da ya kafa kwamitin bin kafa game da batun shugabancin ƙasa a shekara ta 2023. Wannan dalili ne dai ya sanya ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta ce za ta yi amfani da shawarar domin cimma burinta na samun ɗan ƙabilar Ibo da zai kasance shugaban ƙasa a shekara ta 2023. Ya ce 'yan ƙabilar Ibo sun goya wa dukkanin sassan ƙasar nan baya wajen samun shugabancin ƙasa, saboda haka ya kamata su ma 'yan Najeriya su goya musu baya a shekara ta 2023. To sai kuma labarin ƙetare. Haɗin gwiwar rundunonin sojin ƙasar Burkina Faso da Nijar sun sanar da kashe 'yan ta'adda kimanin 100 a wani farmakin da suka kai kan mayaƙan masu ikirarin jihadi a kan iyakokin ƙasashe biyu a tsakanin 25 ga watan Nuwamba zuwa 9 ga watan Disamba. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar, rundunonin haɗin gwiwar sun ce baya ga kashe gwamman 'yan ta'addan, sun kuma samu nasarar cafke wasu mutane 20 tare da tarwatsa sansanonin miyagun biyu, ɗaya a Kokoloko a yammacin ƙasar Nijar da kuma wani a Yeritagui a gabashin Burkina Faso. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa sojojin ƙasar Burkina Faso huɗu sun rasa rayukansu a wani harin bam da aka binne a gefen hanya Tilaberi da ke yankin da ya haɗa iyakokin Nijar, Burkina Faso da Mali ya daɗe yana fama da ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Alƙa'ida masu ikirarin jihadi da suka addabi sauran sassan yankin Sahel tun shekara ta 2015.
To sai kuma labarin wasanni, ƙungiyar Villarreal ta samu gurbin zuwa zagayen 'yan wasa, wato 'yan ƙungiyoyi 16 na gasar cin kofin zakarun Turai a matsayin ta biyu a rukunin fa bayan da ta doge Atalanta a karawar da suka yi a Bergamo wanda aka ɗage tun farko. Arnaut Danjuma ne ya baiwa maziyartan jagoranci a minti na 3 a wasan da aka ɗage ranar Laraba saboda tsananin dusar ƙanƙara. Etienne Capoue ya ƙara ta biyu kafin a tafi hutun rabin lokaci, kuma Danjuma ya sauya labarin zuwa ci 3-0 bayan an dawo daga hutun rabin lokaci. Sai dai daga bisani Ruslan Malinovskyi da Duvan Zapata sun ramawa Atalanta ƙwallaye biyu, amma aka tashi cin 3-2. Da wannan sakamakon Villarreal za ta kasance cikin 'yan zagayen 16, yayin da Atalanta za ta yi ƙoƙarin zuwa gasar cin kofin zakarun Turai ta Europa. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari, tare da fatan za mu yi ƙarshen mako lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.